Ana haihuwa. Duk iyayen mu ba wanda aka auna. Amma yanzu matarka tana ɗaukar ciki, sai ka tafi asibiti a dinga tura mata ƙwaya, wai cikin ake aunawa, a saka ba a gyara kwanciyar ɗan. A ba ta ƙwaya ta dinga shan biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Da an haifi yaro kwana 3 ya fara dariya, ɗan ƙwaya ne. Tun yana ciki ta narke ta bi jinin ta. Duk yaran yanzu da wayansu ake haihuwar su. Dan nutsin yaro ba za ka dina ni ban goyi ba. Dan ƙwaya ne, sai ma ya girma ka yana baba ya. Ya ba wani shege. Kaga kubi ya ce ba wani shege, kuma kubi ne kaga sai nemo shege. Sannan annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai kaga duk masu kuɗi sun haukace. Amma mallara abin da ya sa ba ma gane haukan masu kuɗinmu ba sa duka. Amma da malam saboda annabi Allah ya ƙara arziki, Allah ya ji kan asalin gidan da Allah ya sa suna duka da ma daina rabar su, duk masu kuɗin mai yawanci sun haukace. Allah ya saka. Yanzu mutum ne sai tara tiriliyan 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 dubu. To ka sai me za ka ka sai biliyan 1, biliyan 2, biliyan 3, biliyan 4, biliyan 5, biliyan 6, biliyan 7, biliyan 9, biliyan 10. To ka sai me za ka saya? Iya iya ka dai a duniya ka fi ƙarfin gida, mota, mata, sutura, abinci, haɗi, umara na kashewa ce ne, daga nan kuma sai ne a duniya. Sun haukace. Malama, ka san abin da zai kona ma rai? Naira miliyan 1000 shi ne biliyan. Da za ka ɗauko biliyan 1 ka saka ta a gaba ka daina sana'a, ka daina sana'a komai, ka kasa biliyan 1 a gaba, a biliyan 1 kullum ka kashe 33,000, ba fa tiriliyan ba, biliyan. A naira biliyan 1 kullum ka kashe 33,000. To in ka buga a kwakuleta za ka ga a shekara muna da kwana 360. Shi ne shekara, naira miliyan 1000 shi ne biliyan. To kaga in ka bi kuɗin kullum kana kashe 33,000 a biliyan. To sai ka shekara 180 a duniya kuɗin zai ƙaru. Da ragowar naira 60 da naira 3 da sule 5. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Sun hauka ce. Shi yasa idan mai kuɗi hauka ya yi hauka sai ya tura Ingila a siyo mai kare na miliyan 2. Yanzu mutumin da ya tura a siyo mai kare saboda Allah ba. Mutumin da ya tura a siyo kare har Ingila na miliyan haka. Ai ka ga kawai baya duka. Wallahi malam a siyo karen a turo shi zumu a jirgi za a kawo mahaukaci kare ya siyo kare. Ko mutum ya shuka fulawa ya ce ai ta ba ta ruwa, ai ka ga ya waye. Ita ba rama ba, ita ba zogale ba, ai ta ba ta ruwa. Wallahi in haukan ya motsa ma sai ya fito ya dinga kallon fulawa, wai tana ƙara ƙwarin ido kallon fulawa. Ai kaga kawai baya duka. Yanzu banda masu kuɗin mu sun haukace, na fi ƙarfin gida, na fi ƙarfin mota, na fi ƙarfin sasala, har na mutu ba zan talauce ba. Me ya rage banda ya jafari da salatin annaba sai ya gina gidan gona ya ta yawo a cikin yan baki. Dan baban masalabi ya fi talaka abu ne ba. Wallahi ita ra'an ma ke talaka jini yana gaba a kwalta, idan zai zuge ya kulle AC kai da kannan jinin talaka, amma akan ɗan tsakon masala biyu sai su da kuɗa mai zafi. Uban waya ta ka ɗan tsakon sa. Yanzu mutumin da yake da tiriliyan 100 sai ya kalli ɗan tsakon masala haka. Ya zaye ya hauka ce ita fa rayuwa wata ran sai labari. Yakin mutuwa ya ta sarki, yaƙin mutuwa ya ci tsoho, yaƙin mutuwa ya ci yaro, yaƙin mutuwa. Saboda annabi Muhammadu malam kawo 30 ya fi ɗan iska, wata ran yanzu kullum muna kabari. A yau da karatu zai hana a mutu ina kala rawi. Malam Allah ya saka. Yau da karatu zai hana a mutu ina malam Jafar. Yau da karatu zai hana a mutu ina Malam Abubakar Gumi. Yau da karatu da kuɗi zai hana a mutu ina ta ambo sarkin yaƙin waliyan Allah da cibari sadaka maganin masifa. Yau da sarauta za ta hana a mutu ina Bayero, ina Abdullahi Bayero, ina sarki Sunusi, ina sa Usmanu na gwaggo, ina gwaggo.
Yau da iskanci zai hana a mata, ina da ƙwallon shege. Yau in kai ɗan wasan Hausa ne, ina da Mamasau, Malam Mamma, Alhaji Doka, Doron Maje, Karo da Goma, Tambaya ɗan Kurma, Barmo, Katakori, Ahmed Yasna Hukidau, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Alabala, Duba Furo da Zulkibla Muhammad, yau sai Ulu, Allah ya saka, Kaura na Egoro, Goloko, Goloko, duk sun tafi lafiya. Yau in kai makaɗi ne, ina Shafa, ina Ɗan Ƙwairo, ina Sanin Ɗan Ƙwairo, Mamman Doka, Mamman Landa, Sa'adu Bori, Hadonu Guji, Alama Ƙaho, Hassan Waya, Auda na Zaza, Ɗan Tsoho mai garaya, ina Shago, ina Ɗan Alatu, ina Sula Gurgu. Duk iskancin Sula Gurgu yana lala. Ka san ku Sula Gurgu a sifika ma a gaban jama'a za ka yana ba dan farin wata ba. Malam Arama, Sula Gurgu ya taɓa wasa a Maradi. Na jahil gefe na ce, Sula, ka ji tsoron Allah. Wata rana za ka mata a wanka, a haɗa ka a dafafa, a je a danna ka a kabari. Mala'ika ya ce, Sula, tashi ka faɗa abin da kai a duniya. Wallahi da ya kallon su tun tsire da dariya. Sai ce, aran ma wa'azi kai nake na abakauci. Na ce a nasiya ne ma, Allah shine mai wa'azi. Wanda in Allah ya ga dama a minti 3 sai ya sauya ma kama. Sai mota ta wuce kaf, kaga ana an yawa wannan ta canza mai kaji ya Allah. Wallahi na ce Allah shine mai wa'azi. Wallahi da ya kalla sai in an ɗaga ma a makara ka ce Kano za ka. Malam duniyar banza, malam da Allah ina ɗazu. Jiya, shekaran jiya, to kar ka manta jiya malam namu ya kira na. Ya ce, Allah gafata malam, do Allah na manta ban gaya ma ba, kwano muke so bandir huɗu. Sai na je na tambayi kuɗin kwana me son aka ce 11,200. Sai na siyo. Allah gafata malam, na kawo malam. Sai ya ce, to dama abin da ya sa ban gaya ma da wuri ba, kai haƙuri na ma kafa landa, ban san ko kana da uzurin kuɗi ba. Ya ce saboda yanzu ga azumi ya gabato. Da malam ya buga alƙalama maka lissafa, yanzu duk inda muka ci wata ɗaya muka shiga wani wata, ashe azumin ma gaba ɗaya bai fi wata 4 ba. Ko kuma malam, ya kwanan nan fa aka yi azumin Ramadana, ya ɗazu ɗazun nan fa aka yi azumin. Ala gafata mala, amma yanzu da an gaigaye maulidi, an ci na bayan maulidi. To ashe ka ga wata rasila yau duk in kuɗi Allah ya baka a duniya, ina sannan Musa, ina Zubairu Bello, na ne ƙaho, ina Zakare mai goro, ina Alhaji na Baba Badamasi, tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ya bari. Da ke duniya yar akuya ce, ko kusa bai ɗauka ba haka ya tafi kabari ko kata so. Duniya ban san banza. Yau da kuɗi da sarauta zai hana a mutu, ina ɗan Kabo? A sarauta shine hakimin Kabo, Jarman Kano, Sardaunan Kaburu, da Ladiman Fancan Cif a Jini Abu. Da ɗan Kabo ya mutu tun masu kuɗin Najeriya ba wanda bai zo da na ɗan Kabo ba, amma da ke duniya yar akuya shi haka aka ce cibo ɗan Kabo. Ba continuous discussion, ba final discussion, ba koma je, ba rafo, ba maradu, ba jirgin sama, ba AC, ba katarkabuta, ba ruwan juice, ba shafarma shafarma, ba kokona, ba lakasi. Dama a duniya aka samu, a duniya za a bar shi. To abin da yasa aka ce talaka e ba Allah, yau in ba ka da kuɗi ko mutuwa kai an daina zaman makoki. In ka ga sabar ma da mutum shida, talaka ne in mutu. A babban wade wani ba a tuwo. Wani mai ɗan gemu ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum. Ya jama'a. Ta bai annabi ya hana zaman makoki, ai bai ga dabge ba. Dabge. Amma da ga rabin kaza a tire, ai kaga zai samu hadisin da aka bi ai. Ba nan da a bace in mutu ba wata 11 aka yi ana zaman makoki ba. Na Maryam Abacha ma ta ga wancan ya Allah ya an karar da ita, kowane malami sai ya sheka rawani, ya buga rawani a tabbato kullum sai an saka bi da dabge dabge. Allah ya an karar da ita ta sai a daure Qur'ani yau duk a tashi a dafa ana saka da alheri Allah biya. Wani mai ɗan jimo sha yake hajiya akwai falala a musulunci ma a iya shekara 2 don an duba kitabun dumuji kayo na ɗan iskan ne dumuji ba su da iya kakali ala fi'ilin ma fi ko kullu fi'il ya kullu ala kusun in ya har hada iskancin sa sai ka rantse da Allah hadisi na nan fa da kansa ya haɗa.
Ni da shi ne ido huɗu ya san ƙarya yake, amma sai ya kiɗe ka. Iya ne ƙauna Annabi Muhammadu. Ya haka da hannunsa. Ka je ka. Bai na rage hije ka. Sai ka iya tafiya iya masu ƙauna Annabi wanda ya san yana da buƙata a gun Allah, ku ya haka da hannunku. Idan liman ya ce wannan dalil ne ake faɗa? To ku zo da hannu za mu kai wa Allah kukan. Addu'a ta farko za mu shafa. Allah tun mutumin da ya buɗe hannunsa a nan, haɗarin mota, haɗarin keke, haɗarin babur, haɗarin jirgin sama, Allah ya kare musulmi. Sannan addu'a ta biyu za mu shafa wannan tasha ta ‘yan kaba, Allah ya kare ta, Allah ya tsare, Allah ya buɗa. Direbobi, yara mota, masu lodi, union, da tun mutumin da yake cin abinci a tasha na, Allah ka buɗa wa kowa akan hakarsa dan su yi na Rasulullahi. Duk wanda yake wata harka a nan tasha ‘yan kaba baya ganin buɗe, Allah ka buɗa masa. Sannan addu'a ta ƙarshe za mu karanta addu'a mu shafa, amma kada kowa ya sa rai. Mu ma ba za mu sa buƙatar mu a ciki ba, mun saka tsawon gyatuma da kuma tsoho. Ko a rabu da su, to ku yi haka da hannunku. Allah ka zaɓa mana shugaba na gari don albarka Annabi Muhammadu. Allah ka ceto mu daga cikin masifa don darajar manzon Allah. Allah ka ba Najeriya zaman lafiya don darajar Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da ci gaba. Ku yi haka da hannunku. Duk yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi. Kai joka namne namne jo ko an ga laru ida ige da beto kai na ma sai kirkila ta a cikin mu yaro. Allah sarki, aya aya, inna da inna lillahi. To ku haka da hannunku. Wani mutum ya ba da sadaka 200. Kila wani abu yake nema a wajen Allah na alheri, Allah ka biya masa buƙata. Ma Allah, wani mutum yana bara addu'a, matarsa ya baro a gida tana naƙuda, Allah ya sauke ta lafiya. Wani mutum yana bara addu'a, loto aka bashi a gidan haya, Allah sarki, Allah ka hore masa yanda zai. Duk wanda yake wani harkoki bai ganin buɗe, Allah ka buɗa masa. Kowa sai ya buɗe hannu ka sa bukatu. Domin abin da ya sa malama suka hore mu da addu'a guda uku, idan kai addu'a ta farko ka shafa, shedan ya riƙe ta a hannun dama. Idan kai addu'a ta biyu ka shafa, shedan ya riƙe ta a hannun hagu. To da za ka fidda kiya kai addu'a ta uku saboda haske da walƙiya, in to sama shedan zai saki bai ya tafi samo ɗaya. Yana gudu tana gudu, kafin ya kamo addu'a ta tafi ga zatin Allah kan ya dawo bi ma duk sun to ko a nesa kake buɗe hannu, duk abin da aka faɗa ka ce amin. Allahumma Allahumma Allah, ba ku ce komai ba. Allahumma labbaika Allah, wa asharanta azimu Allah, wa yasdinaka Allah, wa jabadunaka Allah, wa quwwatuka Allah. Innama amruhu idza arada shay'an an yakuna kun yakuna. Al-fatiha. Allahumma rabbana, ba ku ce komai ba. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama'i takunu lana عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا يا الله، وارزقنا يا الله، وأنت خير الرازقين. الفاتحة. To musulmi tun ne farkon uwa da uba wanda ya ji daɗin zama da iyayensa, ku buɗe hannu mu tuna da iyaye. Dan ni yanzu haka mahaifina ina kabari, yau bai fi shekara 2 ba ne, sabon maraya ne. Iri na iri na a nan muna da yawa. To ku buɗe hannu mu tuna iyaye ko mu rabu da su. Duk duniya ba kamar uwarka da ubanka. Dan ni ban iya tafiya ba sai da uwata ta koya mu. Zama ma ban iya ba, uwata ita ce ta koya mu. Kuma haka da ma ni fa har rawa take mun cika masa sun kaɗan. Kun nan ba wanda bai sa uwarsa rawa ba. Tsakar dare za ta dinga cika masa yanzu ka fi ƙarfin masakin. Allah sarki, kana tsakiyar tsotson nono, Allah ya saka, za ka garka mata cizo a nono. In ta dunkule hannu za ka dake ka da kayi dariya, wai dariya ka sai ta ba ta dariya, ita ma sai dariya saboda ba ta soyayya. Ka girma ka shawo giya ka ce san ma aka yi ma. Ka zama ɓarawo ka ce ɓata ka aka yi, duk tsufanka, duk kuɗinka, da za ka je ka gaida uwarka mahaifiya, sai ka ga tana motsa fura ko kunu, za ka ba ka sha. Ko ɗiban yaɗiya ba ka take ta fa Maryam Abacha. Ko ya san masai ubanka yake ya fi a titi. Don kun ga karinka. Ko ku haka da hannun ku aje ka. Ya na riƙe ya ka. Ta bayan sharon ka ya ka har haka yake ya ka a hankali. Ko mu ma mu haɗe jama'a. Ko kai dai kamo za mu tana uwa.
Duk abin da kai ubanka sai ɗanka ya ma. Ko a ƙauye babanka ya ce gambo a yawa awaki ciyawa a share su.